A ranar Juma'a 15 ga watan 10 shekara ta 2021 a gudanar da bikin rantsar da sabbin zaɓen shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi 11 da ke shiyar Katsina ta Tsakiya, wanda Barista Zayyana Ɗan Ali ya jagoranci rantsar da su.
Na ɗauki alƙawari.
Na ɗauki alƙawari.
Bisa gaskiya.
Bisa gaskiya.
Da kuma yin biyayya ga jam'iyyar APC.
Da kuma yin biyayya ga jam'iyyar APC.
Haka kuma zan kula.
Haka kuma zan kula.
Da kiyayewa.
Da kiyayewa.
Da kuma kare kundin tsarin mulkin Najeriya.
Da kuma kare kundin tsarin mulkin Najeriya.
Allah ya taimake ni.
Allah ya taimake ni.
Farko da yake gabatar da jawabinsa wurin taron, shugaban kwamitin kula da shirya zaɓukan shugabannin jam'iyyar na shiyar Katsina ta Tsakiya, Honorable Abubakar Suleiman Abubakar Koro, na majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rimi, ya gode ma Allah Subhanahu wata'ala akan yadda ya kaddara aka yi zaɓuka tun daga matakin mazaɓu zuwa ƙananan hukumomi lafiya, aka gama lafiya ba tare da wata hamayya ba.
Muna kuma godiya ga Right Honorable Aminu Bello Masari, gwamnan jihar Katsina, da ya tsaya ya tsare ya tabbata an yi zaɓe a cikin jam'iyya ta APC wanda ba a taɓa yi ba a ƙasar nan. Wannan commendation yana nan cikin jarida, yana nan akan kowace website na ainihin social media da print media kan cewa Katsina su ne the best. Kuma waɗanda suka zo suka duba aikin na wanda ake cewa appeal committee sun tabbatar mana da cewa babu ƙorafi jihar Katsina, babu a rubuce, babu a faɗance, babu a zahiri, babu a batini. Saboda haka muna godiya ga Allah, gare ku da gwamnan jihar Katsina da ya tsaya ya take ya tabbata cewa an yi ma kowa alfarma. To akan wannan gaban nake so ku sani cewa duk exco da muke nan yanzu, ku sani cewa Right Honorable Aminu Bello Masari shine shugabanmu kamar yadda kuka sani, kuma za mu ci gaba da biyayya akan duk abin da ya zo da shi da ba zai mana da aibi ba, ba zai mana da sharri ba. Duk abin da zo gare mu alheri ne. Bai taba zauna shi kaɗai ya tunani shi kaɗai ba. Duk abin da zai yi yana duba abin da al'umma ke so, sannan ya masu arcika abin da suke so. Misali, inda an bari an ce an yi zaɓe, wanda bai ci ba ko da ƙwara ɗaya ya samu zai ji haushi, wanda kuma ya ci ko 99 ya samu zai ta murna saboda shi ya ci, amma wancan ka ɓata mishi. Amma aka haɗa kai aka yi abin da ya kamata kuma kowa ya yarda.
Haka zalika, Honorable Abubakar Suleiman Abubakar ya gode ma dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen samun nasarar waɗanda aka zaɓa da suka gabata. Daga ƙarshe ya yi addu'ar Allah ya sa a yi zaɓukan matakin jiha lafiya kuma gama lafiya. Shi ma nashi jawabin, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Katsina ta Tsakiya mai barin gado, Alhaji Mamman Yara Batsari, ya yi godiya ga Allah Subhanahu wataala domin da yardar shi ne ya jagoranci jam'iyyar APC matakin shiyar Katsina tsawon shekaru 7.
Abin da ya kamace mu, mu yi masu fatan alkhairi kuma mu taya su aikin. Duk inda muka ga za a samu kuskure da inda muke ganin a nan in an yi za mu samu matsala a jam'iyyarmu, to don girman Allah mu tashi tsaye tsayin daka, kamar yadda lokacin da muna yi mu ma an taimake mu, sai mu ma mu taimaki wasu. In ka taimaki wani, sai Allah taimake ka. Muna fatar duk waɗanda Allah ya ba dama ta wannan shugabancin, Ubangiji Allah ya iya masu ga abin da ba su iyawa gare shi. Allah ya kare masu kuskure da shaidanci da saɓani na wanda za a azama shugaba. Mu kuma da Allah ya ƙaddara muka zo muka yi hattan biyu lami lafiya, za mu ta ana alasan barka. Muna godiya ga dukkan mutanen da suka zo hito shiyan nan ta zone ɗin Katsina, kuma muna neman gafara ga duk wanda muka ɓata mawa, don girman Allah ya yafe mana. Mu kuma wanda ya yi mana laifi mun yahe mashi, mu ma muna neman ya yafe mana.
A nashi jawabin, babban bako a wurin taron rantsuwar, sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, ya jawo hankalin sabbin shugabannin jam'iyyar da suka sha rantsuwar kama aiki da su ji tsoron Allah a cikin wa'adin shugabancin jam'iyyar da za su yi na shekaru 4.
Ina so mu fahimci cewa shugabannin jam'iyya, kuma zan so da Allah a daure a saurari wannan, shugabannin jam'iyya, nauyin da yake kan ku ya fi nauyin da yake kan gwamnati.
Nauyin da yake kan shugabannin jam'iyya, musamman jam'iyyar da ta kafa gwamnati, to ya fi nauyin da yake kan gwamnati, don saboda ta jam'iyyar nan ne ake kawo gwamnati, ta jam'iyyar nan ne ake kawo dukkan wani mutum wanda zai jagoranci al'umma tun daga mazaɓar kansila har ya zuwa shugaban ƙasa. Ashe kun ga ta hanyar ku ne ake haihuwar gwamnati. Saboda haka kuna da wajibcin ku riƙe amanan mutanen da suka yadda suka ɗora ku akan wannan shugabanci domin tabbatar da abin da yake shine mafi alheri a gare su.
Sakataren gwamnatin ya ci gaba da gargaɗin shugabannin jam'iyyar, inda ya ce, ku sani ku ne mataki na farko na zaɓar ma al'umma shugabanni na gari. Saboda haka lokutan zaɓukan fidda gwani ku tabbatar da kun zaɓar ma al'umma shugabanni na gari. Shi ma memba a cikin kwamitin shirya zaɓukan jam'iyyar, Dr. Abubakar Zanna Soja, ya jawo hankalin shugabannin jam'iyyar da cewa su shugabanni ne na kowa ba na mutum ɗaya ba. Saboda haka babu nuna bambanci tsakanin 'ya'yan jam'iyyar, wanda kuma aka samu da nuna bambanci za a fuskanci hukunci.
Muna da masaniya wasu wurare har an fara bambance-bambance. Saboda haka ku sani shugabancin nan gaba ɗaya aka ɗora maku, kuma ba a hana kowa ya je wurin wani ba, kuma duk wanda muka samu da wannan, hakika sai mun hukunta shi. Muna da masaniya wani babba a wurin nan ya je wani gari ya yi gaisuwa, yana fita aka kira shugabannin jam'iyyar aka ce za a hukunta su. Jiya na yi magana da shugabannin ward, na ce muna nan muna jiran kwamiti da za su sanya. Suna sanya wannan kwamiti, da shi shugaban jam'iyyar da su waɗanda suka ba da wannan hukuncin, za mu fara dakatar da su, saboda su shugabanni ne na kowa da kowa, kuma ana sa ran su yi ma kowa adalci.
Taron rantsuwar da aka gudanar a banɗakin taro na Katsina Motel ya samu halartar wasu daga cikin 'yan majalisar dokoki ta jihar Katsina da suka fito daga shiyar Katsina ta Tsakiya, sai majalisar zartarwa da suka fito daga shiyar Katsina. Daga cikinsu akwai ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutsin-Ma da Jibiya da Safana da Kurfi da sauran masu ruwa da tsaki da suka fito daga shiyar Katsina. Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media Group.